Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihi rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Barau Jibrin ya samu goyon bayan a shirin ake gani yana yi na neman takarar gwamna a Kano a zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsofin 'yan majalisar tarayya daga Kano sun bayyana goyon bayan su ga shugaba Bola Ahmed Tinubu domin yin tazarce zuwa wa'adi na biyu. Sun kuma nuna cikakken goyon bayan su ga mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin a matsayin ɗan takarar gwamna a Kano na APC a zaɓen 2027. Sanata Barau Jibrin ya tabbatar da hakan ne a wani sako da ya wallafa a shafin sa na X a ranar Juma'a 19 ga watan Disamban 2025. Tsoffin 'yan majalisa waɗanda suka yi aiki a jamhuriya ta biyu da ta uku da kuma jamhuriya ta huɗu ta yanzu sun bayyana matsayinsu ne yayin wata ziyara da suka kai wa Sanata Barau Jibrin a Abuja a ranar Juma'a. Shugaban tawagar, Honorable Umar Sadiq, wanda ya wakilci mazaɓar Kumbotso daga shekarar 1979 zuwa shekarar 1983, ya ce goyon bayan su ga Tinubu da Sanata Barau ta samu amincewa daga dukkanin membobin ƙungiyar. Honorable Sadiq ya ce za su yi duk mai yiwuwa wajen wayar da kai da haɗa kan jama'a domin ganin an cimma burin tazarcin Bola Ahmed Tinubu da kuma burin Sanata Barau na zama gwamnan Kano. Ya ce wannan shine karo na biyu da muke nuna goyon baya ga Sanata Barau a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar mu. Shi memba ne a wannan ƙungiya kuma shine na farko a jerin sunayenmu. Hakan kuma mun amince da shugaba Tinubu domin ya sake tsayawa takara wa'adi na biyu. Ba mu da wani ɗan takara face Sanata Barau, insha Allah shine gwamnan Kano na gaba. Da yake mayar da martani, Sanata Barau Jibrin ya gode wa tsoffin 'yan majalisan, yana mai bayyana su a matsayin ginshikin siyasar jihar Kano. Wannan ƙungiyar taku ni matawa ce, kuma abin farin ciki ne ganin ku na mara ma wannan tafiya baya domin ceto Kano daga halin da take ciki a yanzu. Wannan tafiya ta ceto ce. Gazawar shugabanci da ta gefa Kano cikin koma baya, ana tafiyar da jihar kamar kamfani mai zaman kansa. Ba za mu zauna muna kallo abubuwa na kara taɓarɓarewa ba, in ji Barau. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.